Duk lokacin da ka ji cewa za ka creating ɗin wani kamfani ne, kana so ka yi neman masa sunan da za ka saka masa da wannan kamfanin ko kuma wa'innan account ɗinka na social media, kuma sunan da kake so ka ba kanka a social media, kai sabo ne wanda kake son ka buɗe sabon account akan social media, so kake ka ba kanka kamar suna haka wanda za ya zamto cewa kai kaɗai yake da wannan sunan, wanda mutane za su iya gane ka da wannan sunan, suna saka wannan sunan za su ganka da shi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa a wannan san bidiyon ne da zaka samu wa kanka suna a social media, inda zaka yi kanka creating din suna a social media. Dan uwa, idan wannan ne farkon ziyartar ka wannan channel din tamu ta Ibrahim Tech Tutor, kar ka manta ka danna mana subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa domin kasance dukkanin sauran shirye-shiryen mu da zarar mu dora. Kar ka manta ka danna alamar like idan wannan bidiyon ya buya. Kuma sannan na lura da cewa mutane da yawa ba sa kallon bidiyon mu, mutane da yawa ba su yi mana subscribe ba amma suna kallon bidiyon mu. Da Allah dan uwa ka duba wajen jan nan, idan baka danna mana subscribe ba, ka danna subscribe, kana kuma ka danna alamar ƙararrawa domin kasance dukkanin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Yadda zaka ba wa social media account ɗinka ko kuma in ce wani kamfani suna shine, duk lokacin da ya zamo cewa zaka yi wani tunani na ƙirƙirar wani kamfani ko kuma na ƙirƙirar wani content ɗin kana wanda yake so ka bayi suna, ya kamata a ce ka tsaya ka fara yin tunani dan abu na farko shine wannan abin to dan me za a yi shi. Idan ka ɗauko suna daga dan me za a yi shi, ko kuma wannan abin na menene, ko kuma wani abin na su waye suke son ya amfana, ya kamata a ce sunan da zai kasance na wannan abun ya kasance na da alaƙa da content ɗin da ke cikin wannan abun. In dai kai wa kamar kai wa kamfani suna, to ya kamata a ce sunan kamfani ya kasance cewa yana da alaƙa da abin da ake a cikin wannan kamfanin. Kamar social media account ɗinka, idan comedy ne ya kasance yana da alaƙa da comedy, idan ya kasance cewa yana labarai ne yana da alaƙa na labarai da ko kuma na technology ne yana da alaƙa da technology da dai sauransu, da dai sauran content content da dai sauran content content wanda ake yi. To ya kamata a ce dukkanin sanda ka tashi zaka create din suna na wani social media ko na application ɗinka, ya kamata a ce ya kasance cewa abinda wannan aikin da application ɗin ke yi, to an ɗauki sunan, an ɗauki wannan abun an sirka a cikin sunan application ɗin, kuma sannan ya kasance sunan gajere ne, ba wai dogon suna bane ba. Sunan ya kasance gajere ne wanda ya kasance cewa zaka je kai searching ɗinsa dukkanin social media, wanda ya kasance cewa babu wanda ya taɓa yin creating akan wannan sunan. Kana ana yin searching ɗin nan kawai ba za a ga komai ba, sai dai idan kai ka gama ka yi verify ka yi komai, idan kai searching a ganka. Kar ka yarda cewa ka zaɓi suna ba tare da cewa ka zauna ka lura da cewa ba kai kaɗai kake da wannan sunan ba, saboda wannan abun matsala da ya kasance cewa ba kai kaɗai kake da wannan sunan ba, to za a riƙa yin searching ne kuma sannan ana neman ka aje a nemi wani ba a same ka ba. Za a riƙa neman wasu ne ba tare da an same ka ba domin sunan ku ya haɗe waje ɗaya. Amma dai duk lokacin da ya kasance ka bambanta sunanka da na kowanne, to a nan za ka ci nasara, za ka samu dukkanin mabiyan da yake so. Kuma sannan idan aka faɗi wannan sunan, ba za a ce ya kama da sunan wani kamfani ko kuma sunan kamfani wani kamfani ne, kuma an zaci wani kamfani ne, kuma an zaci wani account ɗin ne. To kai tsaye ana yin searching ɗin wannan, to naka ne akan gaba, naka ne mai irin wannan sunan. Kai tsaye ba za ka sha wata wahala ba, ba za a sha wata wahala ba domin bayyana ka da wannan sunan naka. Yan uwa ne, shine ƙarshen bidiyon namu. Kar ka manta ka danna mana subscribe, kana kuma ka danna alamar ƙararrawa domin kasance dukkanin shirye-shiryen.